Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Pioneer Tube, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da matanmu da ƙannenmu da yayyinmu da abokanan zamanmu da abokanan arziki. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken waiwayi adon tafiya. Da fatan Allah ya mana. Pi Day 2, mutane sun ga posting, masha Allah, na ga quantum researcher Muhammad Sani International ya yi matuƙar ƙoƙari da sauran mentors, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ya sa na ɗauko wannan voice ɗin mai taken waiwayi, ina son mutanen su waiwaya baya. Bahaushe ya ce ja da baya ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Kuma ya ƙara da cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To abin da za ka kalla, dukkanin amaryar da ba a ta hau doki ba, sai Bahaushe ya ce to bai kamata a ɗora mata kaya ba, saboda aikin sai ya mata yawa. A cikin baisukan da na yi muku a baya a kusa-kusa, na yi muku bayani akan zara baya barin dami. A cikin baisukan da na muku a baya-baya na yi muku bayani akan uku taro, sai aka ce ba a ba da canji. A cikin baisukan da na muku a baya na yi muku sadauki, akwai jan taɗi matada kaifi. Baisuka da yawa ba don komai ba saboda in janyo hankalin 'yan uwana. Saboda kullum abin da nake ƙoƙari na nuna mana, mu talakawa ne. Already duniya ta riga ta juya, saboda ana yawan faɗa maka ko da naka kaso na wani. Muna da kuɗin mu ai, kuma muna nema muna samu. To amma me yasa muke son wani kuɗin? Saboda duniya ta riga ta shigo da sabon salo. A cikin salon ne kuka ga sauye-sauye na abubuwa wanda a da labari kuke ji, yau gashi a kusa da ku kuna iya taɓawa. Dama don cewa ka yarda in dai Facebook zai baka kuɗi kuma ka tada jijiyan wuya kana posting, to ka yarda Pi da Sidra ma zai baka wannan kuɗin. Waiwayi. Dama don cewa ka yarda YouTube za ta baka kuɗi. Ya danganta da yanayin abin da kake da shi na followers, yanayin yadda ake kallo. Wannan abin shine contribution ɗin da kake ba ma YouTube site ɗin da suke samu viewers su samu kuɗi through kai, sannan kai ma ka samu kuɗi through su, shine collective contribution. Haka in ka je Twitter, haka in ka je Instagram, haka in ka je LinkedIn, haka in ka je Telegram. Duka an yi monetizing ɗin gefen saboda ka samu kuɗi. Me yasa ba za ka yadda yanda aka yi monetizing ɗin gefen kuɗin da zai baka kuɗi ba? Da mutane da yawa sun fahimci yadda suka zama 'yan gata. Da mutane da yawa sun fahimci yadda suka zama sarakuna akan waɗannan app ɗin guda biyu, da natsuwar mu tafi haka. Kuma sauri ba namu ba ne, ya kamata mu kalli abin da idon basira, sai mu ɗau lokaci mu miƙa mai, sai kuma mu ba da lokaci kuma mu jira. Na faɗa mana cewa dukkan mutumin da yake da wutar ciki, za ka same shi yana da ƙawa zuci da zafin rai. To duk zuciyar da take da ƙawa zuci kuma ita ba ta arziki. Duk zuciyar da take da zafin rai kazalika haka, saboda mai gidanka za ka iya faɗa da shi a kowane irin lokaci. Ko da yunwa kake ji, ka je ka tarar da abinci za ka siya inda layi, sai ka yadda kwanon ka tafi, yunwan za ta ƙaru ne. To in ka tsara waɗannan maganganun, za ka gane cewa shi haƙuri yana cimma rabo. Yanzu ga shi Pi sun yi bayani cewa za a sami historical event na wannan Pi Day 2 ɗin. Amma da yawan mutanenmu sun ɗauki historical event ɗin as a way of har yanzu za su cire manyan kuɗi. A'a. Pi yana tafiya on version step ne, yana da seven layers ne, just like rainbow currency da na baku labari. Yanzu an kai version 20 ko 25, version 25, sorry, an yi upgrading. Haka ne? To yanzu akwai version 26, shine na institutional financial sector. Bankunoni traditions da yawa waɗanda in wannan version 26 ɗin aka yi integrating ɗin shi, aka yi upgrading, suka yi synchronizing, suka shiga with the ISO compliant.
To za ka sha mamaki, ɗan uwa. Amma yaushe abin zai fara? Zai fara ne ina ga quarter of 2026, tsakanin July abin da ya gangara har zuwa Disamba. Saboda akwai restricted ecosystem ɗin da aka riƙe, dApps, decentralized app ɗin da aka riƙe, they are restricted and su sun kasance kuma suna bayan fage ne waɗanda ni da kai ba za mu gani ba, just like Sidra. Yanzu for example, in ka shiga cikin test na Pi, testnet app na Pi, ka je ka rubuta Dangote, za ka ga app ecosystem ɗin shi nan ya fito. In ka taɓa daga sama za a rubuta maka unverified. Amma a ina ka gan shi? A ecosystem na Pi. Me yasa suke cewa unverified? Disclaimer ne. Kada wani abu ya iya faruwa ka zo kai kuka da su, a already it has been written there. A rubuce ka gani. Saboda in ka je kai ka kai kanka. To kuma a duniya abinda na zo na recalling, at the end of the day, everything in life is risked. Na sha yi mana bayani akan haka a baisuka a baya. Na yi bayani how risk za ka yi influencing kanka in life shine get rich or die trying. Kar ka yadda ka ce wai dan saboda hanya ba ta da kyau ba za ka je kasuwanci ba. Kar ka yadda ka ce kana tsoron kaza za ka faɗi a kasuwanci ba za ka yi ba. A'a, da aka tashi sai aka ce shi matsoraci ba shi zama gwani. Sannan da aka tashi sai aka ce kasuwa, ita kasuwa wa take ci? Sai aka ce mai tsoronta. Da Bahaushe ya fi kiran magana, da ya tashi sai yake cewa duk girman kasuwa, sai aka ce mai gyambo ya fi su hankali. Ka san dalili? Saboda kada a fama mishi. Me yasa ake so duk girman kasuwannin nan da suka zagaye a duniya a ecosystem na Pi da suka zagaye, kai kake da gyambo, ya kamata ka fi kowa hankali. Ba ko ina za ka sa passphrase ɗinka ba. Ka rubuta shi a takarda ka aje. Kar ka aje a Gmail ka yi tunanin you are safe. Kar ka aje shi a Telegram ka yi tunanin you are safe. A takarda, kar ka aje shi a Telegram ka yi tunanin you are safe. A takarda za ka rubuta shi then to be safe. Yanzu an yi integrating ɗin Sidra da wallets. Wasu da yawa har yanzu wasu daga ciki ba su rubuta wannan passphrase ɗin na MetaMask ɗinsu a takarda ba. ‘Yan uwa, yana da kyau ka ƙara da wanka. Saboda shi mutumin da zai zalunce ka bai raina nawa gare ka. Ka ji nan? Shi mutumin da zai zalunce ka bai raina nawa gare ka. You understand? Saboda duk abin da ka ji raɗaɗi don kanka, duk yadda ka kai hikimar raɗa rawani, sai ka haƙura da ƙasan turmi saboda ba dan nan aka yi ba. Kuma shi kare ba sarki ba ne, kawai mai gadi ne. Kare bai zama sarki. Shi abin da yake zama mai gadi. Yi ƙoƙari kar ka zama kare. A'a, ka zama sarkin da za ka siyo karen ya maka gadi. Ka kalli ababuwan da suke faruwa a rayuwa, ka natsu. Ka mai da hankalinka ka ci gaba da addu'a. Ka mai da hankalinka ka yarda da Allah. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Menene ya rage mana yanzu a wannan ƙasan? Na farko dai baka da tsaron da zaka iya cewa zaka rayu, at any moment zaka iya mutuwa. Na biyu, an ɗora zukatanmu mafi yawanci mun zama bayin kuɗi. Mun zama bayin kuɗi. Kuma ba a'a, programming ɗinmu aka yi. An yi assimilating ɗinmu ne saboda an yi absorbing ɗinmu, think duk tunaninmu we are on conspiracy theory, amma mu dinga kallon cewa ai da gaske ne. Saboda the only hanyar da waɗannan black elites ɗin za su samu hanya su shiga. You understand? Suna bacci. Za ka je kai ƙwadago ka sha wahala. Ka zo ka ba da kuɗin a baka data. Waɗanda suke da kamfanin datan nan suna cikin AC fa. You always suffer to enrich them. You understand? You are always suffering to what? To enrich them. Shi yasa suke monetizing ɗin abubuwa mabiyi bila adadin saboda sai da talakawa za su iya kuɗi. Sun mai da mu mun zama kadarori. To a hir ɗinka da ni. A mene? A hir ɗinka da ni. A wannan gaɓar dukkanin mutumin da yake shiga kasuwa ya kamata ya kalla me zai yi. Za ka iya neman kuɗinka ka rasa. Saboda Donald Trump ya ɗauko faɗa. Kuma wannan faɗan da ya ɗauko tuntuni sun ga faɗan zai zo, shi yasa suka so su kashe shi. So nawa aka kai mishi hari ya tsallake. To abin da za ka kalla yanzu ya fito ƙuru-ƙuru ya ce shi Donald Trump zai yi faɗa da 'yan jari hujja. Ya ce musu they are animal. Duk kullum suka zo za su nunar muku da abin nan kyauta-kyauta ne, sai ka shiga ka gane an ɓata maka lokaci, baka da kuzarin kanka, baka da kuɗi, babu asibiti, babu ministry, babu doka, sai ka tsaya ka kalli Najeriya. Duk abin da muka tsaya saboda waɗancan mutanen, in aka ce bati ne Shi muke so. To sun yi programming ɗin mu ne. Daga lokacin da ka biye ma bati siddan, daga lokacin wani zai riƙe maka hannu ya kai ka tashan kwaɗayi kuma ya sauke ka. So ‘yan uwana Sidarians Pioneers masu albarka, communism Trump yake yaƙa a ƙasar America. Yau an waye gari Trump ne yake cewa America ba ta da Allah jiya. So yanzu ya dawo tsayin daka, yana so duk ƙasar da za ta ci gaba sai ya kasance tana da Allah. Shine God. All what he is trying to do, America to be a good nation, a nation of God. So yan uwa, abin da ya sa na fito nake faɗa muku wannan magana, akwai Q da aka yi signing. Wannan Q ɗin da aka yi signing a suka da faɗa muku su, na yi breaking ɗinsu into pieces. Na sanar muku. Da yawan mutane har yanzu suna doubting akan GESARA NESARA. Akan signing ɗin Q ɗin nan da aka yi na ƙara tabbatar da GESARA NESARA. Saboda Trump ya ce he is going to fight them. He's going to fight them. Kuma su ne manyan masu kuɗin ina America. Su suke cika suke batsewa saboda sun tambatsa. To amma tun daga lokacin har yanzu za ka yi ta ganin mutane suna karyewa ba gaira babu dalili. A kasuwan crypto an karye, an daina dariya. A stock exchange an karye, an daina dariya. Haka duk in ka bi abin daki daki daki, za ka yi ta ganin to ina kuɗin yake tafiya. To a matsayinka na wanda kake investing, ka zira ma waɗannan mummunan tafiyar da ake yi a duniya, saboda ya ce sai ya karya su. Communism. Wasu ƙasashe ne suka kasance communism? China da Rasha sun fi wannan abin. A'a, mu ba ruwana da kayan ku, iyakaci mu aiki ku biya mu. A'a, suna surveying ɗin gurin ne ya za a yi su iya mallakar shi. Yanzu mining companies ɗin nan ka shiga daji da yawa za ka ga ai Chinese ne. So abin is different. So yana da kyau mutanen mu su natsu su kalla. Su natsu su kalla. Saboda ana building the future generation. Yes. So wannan future generation ɗin su waye? Saboda so suke su mai da duniya a free world, yadda mutane za su sami 'yancin kansu. So mutane suka sami 'yancin kansu, su kuma ba za su dinga samun kuɗin shiga ba saboda sun mai da kai kadara. To ya ɗibo ta da zafi. Kuma in ka bi su za ka ga suna ta kuka a social media that he is a stupid president. So wannan quantum computing technology ɗin shine mutane za su dinga bi suna kallo. Menene ma'anar wannan quantum computing technology? Ka je ka yi bincike kana da su. You understand? So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Sidira magaryar alkhairi gashi nan tana ta gina kanta ita ma a doron ƙasa. Abubuwan gabaki ɗaya abin da yake nema a tafi da shi shine haƙuri. Akwai Coin Market Cap ya ce, "Which token will surprise you, will surprise everyone this week?" Wane token ne kake tunani zai ba wa mutane mamaki a wannan satin? So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Gobe za mu ji bayanai daga bakinsu. In ya yarda Allah ya sa muna raye sun yi bayanan gobe, amma na sani maybe sai dare ma. So duk abin da muka gani muka yi breaking ɗin shi muka cirato, za mu sanar ma da 'yan uwa. Allah ya mana, Allah ya datar da mu. A can gefen an hango 'yan South Korea sun yi gathering suna celebrating GCV Festival, collective contribution of people. So life is very simple. If you take it to be what simple, and life no be manual, my brother. Balle ka ce an sama can bari ka canza can. A'a. Life is not a manual and it will never be. So Allah ya mana ba dan halin mu ba. So Allah ka datar da mu. Gobe dai akwai update insha Allahu, akwai update gobe in Allah ya yarda. Allah ya. So Allah ka datar da mu kuma ka mana ba dan halin mu ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.